Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. An yi jana'izar marigayi Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, inda daga gefe guda kuma za ku ji hirar da ɗan jarida ya da wanda ya haɗa kabarin Muhammadu Buhari ɗin, tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya, inda ɗan jarida yake tambayar Muhammad Ali, shin kamar wane irin lokuta kuka ɗauka wajen gama haɗa kabarin Muhammadu Buhari? Inda Muhammad Ali ya kau da baki ya ce, mun kai wajen awa ɗaya da wani abu muna haƙa kabarin Muhammadu Buhari. Ga kuma hirar da ɗan jaridar ya da Muhammad Ali kafin mu kawo muku yadda jana'izar ta kasance.
Za mu yi aiki a cikin gida. Muka zo muka haƙa rami a ciki. Muka gina uwa, muka gina ɗiya.
To ramin me kenan?
Kabari na Buhari, shugaban ƙasa.
Ko kuka gina ramin da za a rihe shi?
Eh.
To baba, ya wannan ginin rami, ka taɓa dama gina kabari?
Yau da duk wanda zuwa kawai ya iya gina kabari mana.
Ya wannan gina kabari ya kasance na tsohon shugaban ƙasa, ganin kai ka gina shi?
To kuma haka kaddara, haka Allah ya sa.
To baba, yanzu ya kaji da aka ce yau gashi kai aka kira ka gina wannan kabari?
To kuma kowa wanda abu yana kan kowa yallaɓai. Wata ran gina wanda kai ma za ka za a gina. Yawwa.
To wai yadda ka ji a ce kai ka gina kabarin tsohon shugaban ƙasa, ya kaji?
To ko ya zai ci kwa ba wani abu da aka yi. Lokaci ne ya yi yawa za a yi.
To biyan ka aka ko kyauta kai?
Eh, to sun ce za su biya mu ne.
Kamar kun ɗau tsawon wani lokaci kuna ginin?
Ko awa ɗaya ba, awa ɗaya da bakin ta baka awa ɗaya. Gina uwa ma gina ɗaya. Mutum ta je yayi da wani abu da ya faru. Sai dai wato Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah mai rahama.
An yi jana'izar marigayi Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Inda a nan kuma ku saurari kaɗan daga cikin bidiyon yadda aka yi jana'izar Muhammadu Buhari.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kai tsaye daga ƙofar gidan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Ya shigo wai ya taho nan ya na ce to nan ne yayi nauyi da yawa. Na ce mai nan ne yayi nauyi da yawa.
Yanzu dai manyan baƙi da dukkan sauran 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suke ci gaba da zuwa wannan wuri, wasu suna shiga cikin gidan, wasu kuma suna tsatsaye a ƙofar gida. Ana ci gaba dai da dakon shigowar wannan gawa daga ƙasar Birtaniya. Kuma rahotanni suna cewa tuni wannan gawa ta iso ko kuma ta taso daga can ƙasar Birtaniya, inda ake tsammanin nan da wasu awoyi za su iso. Manyan baƙi dai da sauran al'umma ana ci gaba da shigowa, kuma jami'an tsaro sun tattare ko'ina, ba kowa ne ake barinsa ya shiga cikin gidan ba, sai wanda aka tantance sannan ake iya barinsa ya shiga. Mu kanmu manema labarai an buƙaci mu koma gefe mu jira tukunna a tabbatar da an gama tsara komai da komai kafin a bar mu shiga cikin gidan. Kuma rahoton da nake samu shine ana cewa za a yi sallah a ƙofar fada, ƙofar mai martaba Sarkin Daura, Alhaji Dr. Faruk Umar Faruk. To amma kuma daga baya sai muke samun bayani cewa nan ne ƙofar gidan shi tsohon shugaban, kuma can baya nan shine wurin da ake cewa watakila a nan haka akwai wani fili inda a nan ne za a yi sallar jana'izar, a can haka wajen waccan kwana. To ina ga idan aka yi baya zuwa haka, a can ne ake cewa kamar za a yi sallar, sai kuma a dawo nan zuwa cikin gidan nasa. To amma dai ba a tabbatar ba tukunna kawo yanzu, amma dai bisa dukkan alamu Ana na nuna cewa watakila a nan ɗin za a yi sallar jana'izar, sai kuma daga bisani a shigo da shi nan inda za a binne shi. Sai ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC, inda za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a nan Daura, inda ake ƙoƙarin yin jana'izar shi marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Kamar yadda kuke gani yanzu haka, insha Allahu rabbi, an idar da sallar jana'iza, ana gab da ƙarasowa da shi kuma a dawo da gawan nan cikin wannan gida. A daga bisani kuma za a je a binne shi a wancan makwancin nashi. Kuma ga shi can daga nesa. To yanzu haka ana dakon gawa, idan ta zo za a yi mata fareti na girma, na fareti da ake cewa na ban girma. To bayan an gama fareti kuma za a je a sa a yi masa sutura insha Allahu rabbi.
Za ka ga wasu kaki ne suke sanye da shi na daban na aikin soja masu ado da ƙawa, kuma suna cikin na'am, suna cikin wasu kaya ne kala kala, akwai da yalayen wato riguna da baƙaƙen wando da za su yi a cikin wandonsu da kuma
Kamar yadda kuke gani yanzu haka ana ƙoƙarin shigowa da gawar kenan yanzu haka, sannan kuma za a yi mata fareti. To ga shi nan dai yanzu haka ana dakon isowar wannan gawa cikin wannan gida, kuma bayan an yi mata sallah sannan kuma a binne ta. Allah ya wa Na gwani.
Kun karɓi gani.
A'a, na gwani zan maka mic ne.
Shi ne. To masu kallo da masu sauraron mu, halin yanzu a kai tsaye muna wajen inda aka haka kabarin da za a binne marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke a gidansa da ke a Daura kenan, inda za kuma yadda kuke gani za ku ga cewa ga gwamnan jihar Borno nan Babagana Umar Zulum, sannan kuma ga wasu daga cikin gwamnoni ana shirye-shirye wanda a halin wannan gawa ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta zo wannan guri. Ga shi nan tsoffin sanatoci da tsoffin gwamnoni duka suna wannan guri cikin alhini, a fuskokinsu gaba ɗaya babu daɗi. A kasancewar wannan ita ce rana wadda shi kenan ba za a ƙara ganin sa ba sai Allah ya kai mu ranar kiyama, wanda kullum kuma kamar yadda magabata suke faɗi, kuma kamar yadda su makusanta suke faɗi, a taya su da addu'a, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. A baya ga kuma kamar yadda kuke gani ga jami'an sojoji nan jibge a wannan wuri sanye da kaya masu tambarin Najeriya, ma'ana kore fari kore, a wanda kuma sun shiri ne domin gabatar da wato wannan aiki wanda ya shafi a batun binne a wannan wuri, wanda kuma kamar da kuke gani ga iyalai da ƴan uwa ana tahowa, ana cikin tashin hankali, wanda kamar yadda aka faɗa ga kusoshi nan na gwamnatin tarayya, wanda na hango ina iya hango wato baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, ina iya hango sakataren gwamnati, sannan ina iya hango tsohon gwamnan jihar Zamfara wato na'am. To kai tsaye gashi yadda nake gani, gashi nan ita kanta wannan gawa ga ta nan an taho da ita zuwa wannan guri wanda yake bisa al'ada. Ga kuma jami'an gwamnati nan tun daga kan mataimakin shugaban ƙasa da sauran jagorori sun kamo wannan gawa domin tabbatar da ita an kawo ta wannan guri domin a rufe ta kamar yadda addinin musulunci tare da cewa dukkanin wanda ya rasu kuma ya mutu to za a yi haka ne a rufe shi a kabarinsa, a nan gurin zai rayuwa har a kusa abu kenan. Sannan haka kuma kamar da kuke gani ita kanta wannan gawa ga ta nan ta taho, ga jami'ai nan wato ɗan uwa da abokan arziki dukkanin jami'an gwamnati sun taho wannan guri domin shaida yadda za a binne wannan gawa. Kuma ga jami'an sojoji can wanda fareti na gawar ana fareti domin ƙara yin abin da ya kamata. Ina hango mataimakin Ƙasa Kashim Shettima, sannan kuma ina hango wato gwamnan jihar Katsina kansa Dikko Radda. Na ga mataimakin shugaban ƙasa kamar yadda aka bayar da kwalla bisa wannan rasuwa da aka yi. Baya kuma ga shi kamar yadda kuke gani, wannan gida ya cika, babu magana tsinke, babu gurin shigowa, al'umma sun yi yawa a ciki. Ga shi nan kowa ana kokawa domin ganin cewa kowa ya je ya yi kwana da wannan bawan Allah na ƙarshe.
Ga wajen da za
Kuma kamar yadda aka bayyana cewa mutane
Kowa ya
waya jana'iza, kuma ga shi daga ciki ana shiga cikin yadda suke da shiga da makusanta ko 'ya'ya na wanda ya rasu, su ne aka yadda su kama su domin su sa shi cikin kabari.
daga mataimakin shugaban su za su shigo wannan
Wanda kuma a halin yanzu ita kanta wannan mota wacce ta
a yi haƙuri.
wannan gawa da gwamnan jihar Katsina Malam Usman sannan kuma ga gwamnoni.
A yi haƙuri. Please take it easy. His Excellency the Vice President is also around. His Excellency the Governor of Katsina State will take over. And the vehicles very small it cannot take all the people that are here. We are appealing to the
After this, after this, after this.
His Excellency the Governor of Katsina State, the Vice President.
Bani waya ta.
Please let us cooperate with the security arrangement here, please.
Kamar da addinin Musulunci ya tanada.
Mr. President is very much around, so please allow a space for His Excellency the Governor of Katsina State to move.
Mutane
The Vice President Kashim Shettima is also here on the ground, and let us clear the place, please. Take it easy. Only His Excellency the Governor, His Excellency the Vice President, will lead His Excellency Mr. President and Commander-in-Chief of the Federal Republic of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu. And once they enter the graveyard, please, nobody should enter again. The place is too small, it cannot contain all the people that are here. We are appealing to distinguished dignitaries that are here to please allow for the smooth activity that is going to take place here. Where is your program? It's coming here. Yaro. Come here. Allah ku dan gane. Excuse me. Excuse me. No, excuse me. Excuse me. Excuse me. I just want you to come here. From this point, you can see what happening inside. Yeah.
To wannan kenan, Allah ya ji ƙan Baba Buhari. To wannan muke cewa Allah ya ji ƙan Baba Buhari. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.